Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 44. An fi da mutanen su riga yin gaba. Sassare suna ta kiran Asiri ya zo ga mai hoto, ya zo shi fa ake jira. An guna ta fama da babbar rigar shadda mai ruwan ƙasa, takalminsa baki da hularsa dara, kala aikin jikinsa. Agogon hannunsa ma baki ne, cikin kayan da Abba ya ɗinka masa ne. Tayar ma babbar riga ce a jikinsa kamar shi ne anguwa. Duk da saman fuskarsa yana fara'a, amma daga ƙasar ransa damuwa ne dan kam ciki. Sai yake ji kamar ya ci amanar siya ne. Me yasa bai faɗa mata gaskiya ba tun farko? Shi dai yaƙi kawai yake yi, amma kuma ya rasa sukuninsa. Ƙaddara ta riga fata. Dama can Allah ya rubuta masa Hasiya da Sultana su ne matansa a nan duniya. Ba shi da wani tsimi ballantana dabara. Hakan wani ƙaddararren lamari ne daga cikin littafin ƙaddararsu, wato Lauhil Mahfuz. Sun yi so sai fiyar da wani abu na yamma. Dama a hotel ya sauke su Tahir tunda suna garin tun jiya. Ya so su koma ta can, amma kuma Tahir ya ce sai ya san matsa. Sai suka wuce gida. Suna zuwa gidan cike da mutane, duk suna raba gidan ana ta ɗaukar hotuna. Amarya ta saka wani irin leshi mai kyau da yarari, kalar deep blue. An yi mata kwalliya sannan ta yi ne kanta da net mai shara-shara. Takalmin kafarta yana da tsini, rigar jikin da fitar gown ne. Ta kama ta sosai daga ƙasa tana sharar ƙasa. Wuyan da hannayenta gold ne, ta sha jan lalle da ya ƙara fito da kyanta. Su kuma sarai su ma leshi ne a jikinsu, amma nasu fari ne da gold a jiki. Su ma sun yi kyau kuma sun sha kwalliya. Hatta su umman males ɗin ne, sai dai su kalan nasu daban ne. Ina ne males ɗin da saka ta ci uban ɗauri kamar wata bayarabiya. Suna shigowa tunda suka hango sa, suka ɗauki ihu suna faɗin ango ya sha ƙanshi. Suka ja sa zuwa inda Sultana take. Dama suna ta faman ɗaukar hotuna ne. Umma ta koma ciki wajen mutane. Mama ce ake ɗauka da ita, ita ma kiranta akai. Sai in nan ce da duk hoton da za a yi sai ta shiga, mai hoto na ɗauka wasu ma na ɗauka da waya. Daga gani wannan sha'anin babban sha'ani ne da ake ji da shi a cikin gidan. Tunda na ji ana ta ihun kiran ango ya sha kamshi, na sako daga kan barandan mama da nake tsaye tun ɗazu, bayan Salaha ta matsa min na fito za a yi hoto. Lokacin da gidan suka samu labarin an ɗaura aure, sai suka cika gidan da buɗe farin ciki. Ni kuma a lokacin sai na ji kamar ƙafafuwana sun kasa ɗauka ta saboda yanayin da nake ciki. Sai na ji kamar zan fara nadama zuwa na tun yanzu. Na fito ne na ƙara tabbatar ma kaina shin a Sadiq ne nawa ko wani ne daban-daban sani ba. Sai dai lokacin da na fara takawa inda suka cika ana ta hotuna, ina sanye cikin sabon leshi, ɗinkin riga da zani mai ruwan madara ne sai mayafi na gold da ke saman kafaɗata. Salaha ta so a yi min kwalliya, na ce mata bana buƙata, amma su dukan sun yi kwalliyarsu. Sai da na ji kamar an fuske zuciyata daga zuciyata a lokacin da ni tozali da Asadi gefen Sultana. Ya riƙe mata ƙugunta ana ta ɗaukar su hoto. Ƙura musu ido ne ina ƙara neman tabbaci, kar ya zamto idanuwana ne suka fara min gizo, ko bana gani daidai ne. Sai dai har wajen mintuna 10 abu ɗaya nake gani, sai na ƙara samun tabbacin tabbas a Sadiq ne mijina, kuma sannan mijin Sultana. Idanuwana sun fara tara ruwa, jiri nake gani, kaina na ji ya fara sara min, sai na ji duniyar ta fara juya min. Kawai sai na juya na fara tafiya kaina na ƙasa, sai na ji na ci karo da mutum. Da sauri na ɗago cikin sanyin murya ina faɗin, sannu ban kula ba ne. Sai magana ta makale lokacin da na ci karo da Tahir. Tabbas na san shi, Tahir ne abokin Asadiq da na fara sanin su tare. Duk da yanzu ya ajiye gemu, na gane sa. Waya yake yi kuma kamar yana cikin gaggawa ne da ya saka bai tsaya ba, kawai ya ce mun ba komai, ya wuce. Sai na bi shi da kallo cikin mamaki. Ila bai gane ni ba, kamar yadda na gane sa. Idan na ji kamar ya fara juya min, sai na kama hanya zan fita ina share hawaye. Sai ji ne Salaha ta riƙo ni tana faɗin ina zaki, taho mai hoto tare. Sai da ni dabara goge ƙwallata ina yi mata yaƙe. Ina shirin ce mata ba zan shiga hoton ba sai da ta ja ni. Sai dai muna zuwa wajen ita ma ƴan uwanta suka ja ta za su yi family picture gaba ɗayan su mata. Amarya da ango na tsakiya. Kamar an dasa ni sai ga ni tsaye ina kallon Asadiq bana ko kiftawa, kamar kuma an ce ya kalli ɓarin da nake. Sai muka haɗa ido da shi. Ban san kowane irin hali ya shiga ba, amma ya samu ɗaukewar numfashi da tsayuwar gudun jini na wani lokaci. Ni kuma da na tabbatar da ya ganni, sai na saka masa murmushi. Murmushin da ya fito da zubar ƙwalla daga idanuwana. Ba wanda ya lura da inda Sadiq ya kura ma ido sai Tahir. Cikin mamaki ya kallo inda yake kallo, sai kawai ya gani. Da farko bai gane ni ba. Hasken fata ta ya fara tona ni a wajensa. Cikin mamaki ya ƙara ware idanuwansa kafin ya ce, "Hasiya." A fili cikin mamakin gani na. Ya juya yana kallon Sadiq sannan ya juya shi ma yana kallo na. Da sauri Tahir ya ƙarasa wajen Asadiq ya jawo hannunsa yana faɗin, "Ku ban aran angon minti 5." Sai Sajida suka fara masa ca, Yana yaƙe ce, magana za su yi yanzu zai dawo. Kamar haƙumi da akala, haka Tahir ya ja Sadiq gefe da ya ji kamar duniya ta tsaya masa cak. Cikin fita hayyaci Tahir ya ce, "Sadiq, kaga abin da nake gani kuwa?" Sadiq na kallon sa ya ce, "Me ka gani, Tahir?" Tahir ya ce, "Hasiya mana, zabiyan matar da ka saka, ita na gani mana. Ga ta can, ko ba ita ba ce?" Ya faɗa yana nuna masa ni da nake tsaye ina kallon su. Cikin sanyin jiki da na zuciya Sadiq ya ce, "In dai kai ma kana ganin ta, to da gaske ita ce, Siya ce." Tahir ya dafe kansa kafin ya ce, "Inna lillahi, akwai matsala, akwai matsala fa." Kawai sai ya juya da sauri, Sadiq ya riƙe masa hannu lokaci ɗaya yana faɗin, "Ina za ka, me za ka yi?" Ya faɗa cikin rawan murya. Da sauri Tahir ya ce, "Zan je na sallame ta ne, zan gaya mata ta tafi dan Allah, nan ba muhallin zuwan ta ba ne." Da sauri Sadiq ya riƙe masa hannu, cikin muryarsa da firgici ya fara dasasar da ita ya ce, "Mahallin zuwanta ne Tahir, tun da gidan iyayen mijinta ne." Tahir ya kalle su da sauri cikin buɗe ido da baki. Jinjina masa kai Sadiq yana jin mutuwar jiki da na zuciya ya ce, "Har yanzu Hasiya matata ce, Tahir." Bakin Tahir sai ya fara barin makauniya, ya sama ya ƙasa, leɓensa na sama da na ƙasa, hannun fashinsa ya ji ya sarƙe yana bin Sadiq da kallo. Ko ya fara huka ne? Sakin hannun Sadiq ya san da ya ga na juya ina sharar ƙwalla, da zafin sa ya biyo ni har babbar rigar sana harɗe sa. Baki ya hangame yana rufewa yana buɗewa. Haka Tahir ya bisa da kallo ya kasa motsi. Shahida ce ta hango sa suna can suna hotuna, a zatanta ya gaji ne zai gudu. Da gudu ta je ta riƙo sa tana faɗin, "Big sis, zai gudu fa." Kafin ka ce me suka yi misa suna masa ihun yau ranar sa ce, sai ya gaji da hoto. Yana da ƙyan Asiya sai ya ga kuma ya neme ta ya rasa. So yake magana ya kasa, haka suka ja suka mai da shi kusa da Sultana. Ɗaya yake da kansa yana son hangota, ina Siya ta bi. Ina da tabbacin ita ya gani ba aljana ba. Sariya ce ta zo kusa da shi tana gyara masa kai da ce, "Ka daina mana salon ɗaukan hoton 'yan Zaria." Dariya suka saka masa gaba ɗaya. Shi ko gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, yana ga wajen Siya da tarin tambayoyinsa. Ta yaya aka yi ta san nan gidan? Waye ya kawo ta? Me ta sani a game da shi? Tayar kuma yana nan tsaye a wajen da Sadiq ya barsa kamar an dasa shi. Kwakwalwarsa na faman mimita masa kalaman Sadiq. Hasiya mata ta ce har yanzu. Ko dai Sadiq ya zare ne? Baya cikin hayyacinsa ne zai kira matar da ya saka da matarsa? Sai wata zuciya ta ce, to in bai sake ta ba fa? Sai da ji wani irin gif a saman kansa. In dai ko haka ne Sadiq ya cika babban mahaukaci. Ni ko ina nan cikin harabar gidan ban fita ba, bayan wata mota na samu da laɓe ina danne bakina, kada a jiyo kuka na. Ƙasa na durƙushe kafin na saki bakina na fashe da wani irin kuka. Kukan rashin madafa da ganin abin da baka taɓa zato ko tsammani ba. Duk da tarin hujjoji sun tabbatar min da gaskiya waye a Sadiq. Ganin da ne da idanuwa na yafi komai tarwatsa rayuwata. Nan ne gidansa a Sadiq, matar da na gani a Kaduna ita ce mahaifiyarsa. Mutumin da na gani yau da safe Abba shine mahaifinsa, gidan nan kuma cike yake da ahalinsa da ƴan uwansa. Ni me matsayina? A Sadiq da abokinsa sun gani, gwara baki na alaikum da sulale na bar gidan nan, tun kafin abin da yake ɓoye ya bayyana, wanda bayyanarsa ba zai yi ma kowa daɗi ba, kuma rashin jin daɗin sai ya fi muni a kaina. Da sauri na miƙe ina waige-waige da mahaifina na saka na rufe fuskata na bi cikin jama'a. Na isa ɓangaren mama inda Salaha ta sauke ni a daren jiya da na iso. Ɗakin da muka kwana jiya na shiga, duk suna harabar gidan ba kowa a ɓangaren mama. Har na ɗauko ƙaramin akwati na na fito. Kaina cikin mayafina ina riƙe da ƙaramar jakana, ina kuka da hawaye shaɓi-shaɓi na fice daga gidan sa Sadiq. Ashe Tahir ya ga fitata suna tare da MB da ya zo ya same shi cikin wannan halin ɗimuwa. Ce masa yana zuwa, da sauri ya bi bayana, domin so yake ƙara jin tabbacin abin da Sadiq ya gaya masa daga bakina. Ina tafi ina harɗewa kamar zan faɗi saboda sauri da waige-waige. Burina kawai ne nisa da gidansa a Sadiq kafin abin da nake gudu ya faru da ni. Ni dai a sani na babu wanda ya ga fitata, sannan har na fara nisa ban ji takun wani na bin bayana ba. Har na cire mayafina a saman fuskana na saki jikina na fara tafiya. Ina duba abin hawan da zan samu ya kai ni tasha. Kamar daga sama na ji an kira sunana da ƙarfi. Hasiya! Gabana ya faɗi ras, jikina ya fara rawa. Na kasa juyawa saboda tsabar ruɗewar da na yi. Sai na ji kamar murya Sadiq. Ta rufe jira sai Hasiya ta juyo bai taka ya sha gabanta. Cikin mamaki na dago ina kallon sa da sakin baki da mamakin me yasa ya biyo ni. Kuma daman ya ga lokacin da na fita ne? Sai wata zuciya ta ce min, Ila Sadiq ne ya ga fita ke kuma aiko sa wajenki. Sai dai lokaci ɗaya in ka kalle ni zaka san ina cikin yanayin tsoro da firgici. Daga sama ƙasa yake kallo na cikin kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Sai na sha jinin jikina na mai da kaina ƙasa ina rawar baki na kasa magana. Cikin kaushin murya ta ce, ki gaya min gaskiya. Shin da gaske ne har yanzu akwai aure a tsakaninki da Sadiq? Gabana ya ƙara bugawa dam. Da sauri na dago ina kallon sa cikin mamakin kalamansa. Ƙara haɗe rai yana kaurara murya sai ce, ki gaya min gaskiya in kina so ki tsira da mutuncinki. In kuma kika yi min ƙarya sai ki raina kanki wallahi.
Jikina ya fara rawa, na fara ƙoƙarin ja da baya. Da yake yadda muke tsaye ba wanda zai fahimci wani abu, za a yi tunani ya tsaye da ni muna magana ne. Na rasa me zan ce masa, tunda Sadiq bai bani wannan horon man ba. Sannan ba zan so na zama mai tona masa asirin da Allah ya rufa masa ba. Gwara na bari in za a ji komai a ji a bakinsa. Ƙila ma zamana da Sadiq ya zo ƙarshe. In na faɗa abin da yake tsakaninmu zai zo ya lalata komai. Tunda a kalaman abokinsa na fahimci shi ma ya yi tunanin Sadiq ya sake ni tuntuni. Ina cikin wannan tunanin na ji ya taka min tsawa, yana ƙara faɗin, "Kina ɓata min lokaci malama, ki faɗa min gaskiya ki yi tafiya ki cikin salama, in kuma ba haka ba." To, ya faɗa yana wani cije baki. Ganin haka ya saka idanuwa na saka kawo ƙwalla. Cikin rawar baki da na gaban jiki na ce, Ba komai a tsakanina da shi." Kallon da na ga yana min ne ya saka na kwaso rantsuwa ina faɗin, "Wallahi gaskiya na." "Ƙarya kike faɗa min, ba gaskiya ba ne ba malama." Kalamansa suka katse ni. Ai sai ne shiru ina raba idanuwa na kamar wacce ta yi ƙarya. Duk da damun ƙaryan ne, sai ƙoƙarin danne kukan da ke taso min nake yi. Kada kuka na ya sa jama'a su fahimci wani abu su taru. Faruwa kuma daidai yake da lalacewa komai a wajena ni Hasiya. Tabbas ya san ƙarya take yi, domin Sadiq ba zai taɓa gaya masa abin da ba gaskiya ba ne. Tunda ya furta ya san akwai wani abu a ƙasa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Sarki ya faɗa min komai akan cewa har yanzu ke matarsa ce. Kin ga kenan karan farko kin yi min ƙarya. Kuma sai da na gargaɗe ki akan haka." Ya faɗa yana nuna ni da yatsa. Da sauri na haɗa hannaye na waje ɗaya ina faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri ka bar ni na tafiya ta." Da sauri ya ce, "Za ki tafi yanzu. Amma sai kin faɗa min waye kawo ki gidan nan. Ki ƙara gaya min ƙarya, wannan karan ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Da sauri na ce, "Eh, Salaha ce, Salaha ce ƙawata, ita ta gayyace ni." Cikin mamaki yake kallo na kafin ya ce, "Salaha, ta ina?" Cikin rawar baki na ce, "Salaha yayan Sadiq wacce ke aure a garin Ibadan." Cikin dake gida ya ce, "I see, garin yaya, a ina kuka san juna?" Ina goge hanci na fara bashi labarin farkon haɗuwata da Salaha da kuma dangin Sadiq a Kaduna. Cikin mamaki ya ce, "Ke uwar mijin Salima ne?" Sai na gyaɗa masa kai da sauri ina goge ƙwallon da ta kawo a cikin idanuwana. Cikin murmushin mugunta Tahir ya ce, "Wato ina gane kin san dama waye Sadiq, amma duk da haka sai kika zo domin ganin mai idan ki ko?" Sai na kasa magana, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Good, na ji daɗin haka. Gwara da kika zo kika ga abin da za ki ƙara fahimta cewa Sadiq ba tsarin auren ki ba ne. Sannan ki ƙara gane cewa ba rayuwa ku ɗaya ke da shi ba." Ya dakata yana mai da numfashi kafin ya ɗaga hannu yana nuna min gidansa Sadiq. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin ga wannan gidan da duka mutanen da ke cikin shi?" Sai na gyaɗa masa kai kamar wacce ta yi ƙarya. Bai damu bai ci gaba da faɗin, "To wannan ita ce haƙiƙanin gaskiyar rayuwar Sadiq. Wacce kika sani a baya ba ita bace rayuwarsa. Wannan rayuwar ta ƙarya ce. Ita wannan da kika gani mai idanuwanki ita ce zahirin waye Abubakar Suleiman Abubakar Shinkafi. Ina fatan kin gane." Da sauri na kiɗa kaina cikin mutuwar jiki da na zuciya. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Kin ga iyayensa da ahalinsa tare da ƴan uwansa, uwa uba da matarsa? To ina so ki saka a ranki, a Sadiq da kika sani a Zaria ƙarya ne. Sadiq da kika gani a Gusau shine zahiri. Shawara da zan baki guda ɗaya ce, ki nesa da rayuwarsa domin baki da ƙofa ballantana muhalli. Ki je ki nemi daidai da yake. Dama kuma daga taimako ne sai kuma abu ya zame masa ƙarfin ƙafa. Sarki ya aure ki ne saboda mahaifiyarki ta faɗi gabansa ta roƙe sa tana kuka, amma bai taɓa san ki ba. Sultana ce matarsa tun ba yau ba, shaidu ne kaɗai ba su shaida ba sai yau. Kuma ya yi min alƙawarin sakin ki tun a lokacin da zaman mu ya ƙare a Zaria. Sannan ya tabbatar min da ya sake ki. Ban kuma san me ya faru yanzu na ji wani labari na daban ba. To kuma menene wannan ba shi ba ne a gabana. Abin da yake gabana shine ki nesa da rayuwar Sadiq, a duk inda yake zai aiko miki da takardar sakin ki." Ya ƙara shi faɗa yana kallo na. Ni ma tun da ya fara magana shi nake kallo cikin mamakin kalamansa. Da gaske yake yi Sadiq baya so na, kuma ya ce daman in ya aure ni zai sake ni? Kamar Tahir ya san abin da nake tunani ya fara gaya min yadda suka yi da Sadiq a daren da aka ɗaura mana aure, har zuwa ranar da za su koma garin su bayan sun gama bautar ƙasa, da ce masa da ya riga ya rabu da ni bayan ya bani jari mai tsoka. Ban san ina hawaye ba sai da na ji saukarsa a saman kumatuna. Sai dai daga saman leɓena ina murmushi a raina ina faɗin tabbas ya bani jari, kyakkyawan jari a rayuwata. Ba tare da wani tunani ba na kalli Tahir ina faɗin, "Na ji shawararka kuma insha Allah zan yi amfani da ita, na gode." Da haka na share hawaye na da gefen mayafina, na raba ta gefensa na ci gaba da tafiya. Sai da ni nisa da shi kaɗan na tsaye da adaidaita na gaya masa tasha zai kai ni. Ya ce na shiga. Ina kallon abokin Asadik har adaidaitan da na hau ya fita daga layin gidansa Asadik. Bai bar wajen ba. Ina ga yana so ya ga tabbacin na yi nisa da rayuwar Asadik gaba ɗaya. Muna tafi cikin adaidaita ina tunanin da na zo garin Gusau a jiya. Ina mai nadama me ya saka na biye ma zuciyata na zo. Har wajen la'asar ina zaune ban samu mafita ba. Shi ɗan ne da kuma kishin Asadik suka ingiza ni. Na kira Salaha na ce ta turo min adireshin, gani nan zuwa. Nan take ko ta turo min.
Ina mai farin ciki ba tare da sanin mijina ko 'yan uwansa ba, na shirya tafiya Gusai. A gidan Maman Sulaihat kawai ne musallama, ita ma ban ce mata tafiya mai nisa zan yi ba, sai ita kuma ta yi tunanin wajen Amma zani. Har tana min faɗan na yi yamma, ballantana yadda rayuwar nan ta lalace na rashin tsaro. Sai da na je tasha na hau motar Gusai, har mun ɗau hanya sannan na fara nadama. Na ji kamar na dawo, amma kuma zuciya tana ingiza ni zuwa ganin abin da nake so na gani, ko kuma na ce na ƙara samun tabbaci. Abin da ya faru da ni yau shine abin da Amma ke ta min gudunsa. Ta faɗa min kada na matsa da san sanin abin da ba a so na sani ba. In na matsa to zan zo na san abin da zai zama tashin hankali a gare ni. Shi ya saka aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau kan rimi ba zai hango shi ba. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ina tuna kasadar da na yi. Sai wajen 10 saura na dare muka iso, mota ta lalace mana a Funtuwa, sai da aka daɗe sannan aka gyara. Salaha na ta kira na nace mata muna hanya. Sannan muka shigo sai na kira ta na gaya mata, sai ta ce na tsaya a tashan, tunda dare yayi za ta zo ta ɗauke ni. Sun zo tare da wata, ita ma yayi Sadiq ce, tunda suna da yawa. Na ji dai tana ambata sunanta da yayi Sadiqa, sannan kuma ina ga ta riga ta faɗa musu ni yar uwar mijin Salima ce, shi ya saka suka sauke ni sashen mama cikin kyakkyawar tarba. Sai a lokacin da ga Salima muka gaisa, inda ta nuna bata sanni ba, amma dai ta san dangin uban mijinta yan Zaria ne. Sala yake ta faɗin tana da ƙawa yar uwar mijin Salima, a Kaduna muka haɗu gashi har na zo mata biki. Daga dare zuwa wayewar gari, na ƙara yadda maka na rayuwa a Sadiq a Zaria ƙarya ce. Wannan ita ce zahiransa. Na ga ahalinsa gaba ɗaya, na kuma ƙara tabbatar maka yana cewa shi ɗin ɗan gata ne, kuma ya ci sunansa magajin gida. Na ga Umma da Abba, na kuma ƙara yadda maka yana da zuciyata. A Sadiq ya yi nisa da rayuwata. Kaddara ce ta haɗa zaman mu waje ɗaya. Kukan da nake yi ya saka Hasiri mai adaidaitan da nake ciki ya juyo yana kallo na. Ni kuma ganin haka ya saka ne saurin shanye kuka na. Na koma ina faman goge hawaye na. Ina tunanin soyayyar da na ga ana nuna ma Sultana mata Asali. Ina da yakinin yadda suke santa in labari na ya bayyana a gare su ba za su taɓa karɓa na ba har abada. Mun zo ta sha ana kiran sallar magariba, amma ban damu ba, gwara komai zai faru da ni ya faru da ni a hanya, da na bari ya faru da ni a gidansa Asali. Allah ya taimake ni na samu motar da ta taso daga Sokoto, ta sauke wasu mutane a Gusai. Shine na samu na shiga muka tashi da wuri. Muna tafa ina bayan mota na rufe rabin fuskata da mayafi, ina ta kuka ni kaɗai, kamar raina zai fita. Ba kuma kukan komai nake yi ba, sai na soyayya a Sadiq da tunanin yadda rayuwata za ta ƙare idan babu Sadiq a cikinta. Wayata ta dawo da ni hayyacina, ina dubawa na ga Salaha yake kira na. Sai na kasa ɗauka saboda ban san me zan gaya mata ba. Sai da ta yanke sannan na samu damar tura mata saƙon ta ya haƙuri. Mijina ya kira ni ya ce bai amince na ƙara kwana ba. Shi ya saka na tafi ban mata sallama ba, amma ta yi haƙuri. Ina tura mata saƙon sai ni ƙoƙarin kashe wayar gaba ɗaya. Sai ga kiran Asadiki ba ƙaƙƙautawa. Da ta katse kafin na kashe wayar sai wani kiran ya shigo. Sai kawai na mai da wayar jakata na cusa kaina tsakanin cinyoyi na ina kuka. Har muka isa Zariya ina jin ƙarar wayata a jaka tana vibration. Dama tun jiya na saka ta a silent. Motar ta yi gudu gaskiya wajen tara da wani abu muna Zariya. Daga tasha na samu mashin sai gida. Kowa ya kwanta, unguwar matsi kamar ba mutane. Na lalubo kiɗin ɗaki na a jakata na buɗe ƙofa na shiga. Dan falo na watsar da komai na kwanta a ƙasan tiles ina kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Halin da nake ciki ya saka na manta da cikina, sai cin da na je yunwa na muƙurƙusa na. Na miƙe na saka ruwan zafi na shati, sannan na ɗiba na yi wanka. Na ɗauro alwala na rama sallan magariba da isha inda suka kubuce min. A daren na kwana kuka da neman mafita, daga ƙarshe na bi shawarar Tahir, na yi nesa da rayuwa a Sadiq a wannan lokacin. Na yi tunanin na je gidan Anta Fati sai kuma na fasa. Ta inda aka hau ta nan ya kamata a sauka. Tun safe na tashi na fara haɗa kayana cikin akwatuna na. Ina kallon kayan Asadik ina kuka, ina kallon ɗakin ina tunan moment ɗin da muka yi tare a cikin farin ciki. Wata zuciya ta ce karatun ki fa. Sai na ƙara gaya ma kaina, tunda na rabu da wanda ya yi min sanadin karatun, to me amfanin karatun a wajena? Babu, ya zama dole na tafi tun kafin abubuwa su zo su faru da ba daidai ba. Sai da na gama haɗa kayana duka, ni tunanin zan tafi da su na bar wasu. Sannan na ɗauko wayata a Sadiq ya kira ni ya fi so 40. Sannan ga saƙon sa na magiyar na ɗaga wayarsa da kuma saurare sa. Ban bi ta kansa ba, saƙon Salaha kawai na buɗe. Ta nuna bata ji daɗin da na tafi ban yi mata sallama ba. Sai kuma kiran Safiya Ahmad, ƙila maganar makaranta ne. Ita ma ban bi ta kanta ba, na kashe wayar gaba ɗaya na tura ta a cikin jaka. Ban so na ƙara kwana a garin Zaria ba, aniya ta sai wajen Amma. Na je na gaya mata garajen da ta yi, ko na ce kuskuren da soyayyar da take min yau ga abin da hakan ya jawo min. Sai dai me? Ciwon kai ya matsa min. Dama tunda na tashi da shi na tashi, sai ban bi ta kai ba. Tunda daman na kwana kuka, daman na yi tunanin haka zai faru. Ina da ƙarfin halin haɗa kayana da kau da wasu, sai kuma zazzaɓi ya rufe ni. Na haɗa ti domin na sha.
Tunda bani da kuzarin dafa abinci, sai amai. Ko me na ci tun daga jiya sai da na amayar da shi. Ba komai a cikina sai ƙaƙarin aman nake yi, ba abin da ke fita a cikin cikina. Wasu wasu kafin dare zazzaɓi da kasala da ciwon kai ya kwantar da ni. Sai taruwan miyau a bakina. Jikina har ya saki, ko sallah sai dai na yi a zaune. Haka na kwana na yi ni cikin wannan hali. Su maman su Hailat kuma ba san dawowa ta ba, balle su leƙa na su gani. Kuma tunda na dawo ban fita ba, sannan ƙofa ta na kulle. Ba na iya cin komai sai ruwa, shi ma da na ci zanya, shi ma da na sha zan yi amansa. Ranar Talata da na ga zan mutu ne na haɗa ti da ruwan sanyi, na sha a falo. Ne amansa, ban iya tashi na je toilet ba. Jikina gaba ɗaya ya saki, duk na rame sai idanuwa da baki da hanci. Dama gashi komai nawa ƙarami ne, ballantana ya haɗe da cuta. Ranar Laraba ina falo kwance saman tiles kamar ruwa ina mai da numfashi. Na ji muryar Safiya suna magana da Ummi. Tana ce mata kamar bana nan fa na yi tafiya. Safiya na faɗin ta yi ta kiran wayata a gashi. Gani ne in na bari Safiya ta bar gidan nan zan mutu a cikin ɗaki ba wanda ya sani. Da rarrafe na rarrafo har ƙofar ɗakin na buɗe. Lokacin har Safiya ta juya za ta tafi. Ita kuma Ummi daman da ta fito shanya ta koma ɗakinta. Sai dai Safiya ta ji ina kiran sunanta cikin dakushewar murya. Cikin mamaki ta juyo, gani na kwanci a bakin ƙofar ɗakina ina mai da numfashi. Yasa ta nufe ni hankalinta a tashe tana kiran sunana. Cikin firgici ta ce, "Hasiya, me ya faru? Baki da lafiya ne?" Tana magana tana taɓa jikina da ta ji kamar wuta. Me yana bin gefen bakina na ce, "Safiya, ba ni da lafiya. Komai baya zama a cikina sai na yi amansa kamar zan mutu." Safiya na jin haka ta taimaka min na miƙe muka koma cikin ɗakin. Ita ta ɗauko min wata riga na sauya. Duk da ta ga kayana a haɗe bata damu ba, tunda an ce na yi tafiya. Idan na dawo kenan na fara rashin lafiya. Ta ɗauko min hijabi da takalmi na saka, ta tambayi jakata na nuna mata, ta ɗauko har da wayata a ciki. Akwai kuɗi a hannuna, sannan ina da shi a banki. Dama akwai ATM a ciki. Tana da riƙe da ni muka fito. Ita ta kulle ɗakin. Nan muka haɗu da su maman su Hailat. Tana gani na ta fara salati tana faɗin, "Na shige su Hasiya, dama kin dawo? Baki da lafiya ne na ga kin ɗashe kin yi fari kamar wata mai yaron ciki." Ni dai halin da nake ciki bai bani na yi magana ba. Safiya ce ke faɗa mata na dawo kila ciwo ya kwantar da ni. Sai ta fara faɗin ana zama makota kuma sai ne shiru ban iya kiran kowa ba. To ni Allah na tuba ina cikin wani yanayi da bana iya gane komai ma da komai. Safiya na riƙe da ni muka fita bakin titi muka samu a daidaita muka hau. Ta tambaye ni wani asibiti muke zuwa. Na ce mata ta kai ni kowanne. Sai ta ce mu je asibitin musulmi. Akwai cousin ɗinta na aiki a wajen. Tun ma muna daidaita ta kira ta ta faɗa mata, sai ta ce mata tana asibitin sai mun zo. Saboda ita saka muna zuwa ba daɗewa na ga likita. Ita ta yi mana shige da fitan siyan kati da sauransu. Likita na min tambayoyi ina amsawa, daga nan ya tura ni ɗakin da za a ɗibi jini na da fitsari. Sannan ya ce na galabaita, za su riƙe ni su gani zuwa yamma. Ni dai ga nan kwance kamar ruwa a wani ofis mai ɗauke da ƙaramin gado na marasa lafiya. An ɗibi jini na sannan wata nurse ta raka ni toilet na yi fitsari a wani roba. Sannan na dawo na kwanta. Safiya da wannan 'yar uwanta take ta shiga suna fita a kaina har sai da aka saka min drip. Abu ɗaya ke damuna, miyan bakina da baya yankewa. Sai da Safiya ta sama min leda ina tofawa a ciki. Ko fa bacci nake yi in miyan nan ya taru sai na tashi na zubar da shi nake samun sukuni. To yadda ma haka ya faru, bacci ya kwashe ni. Amma bini bini miyan baki na ke tada ni. Kwata kwata na kasa gane kaina. Zuwa yamma sai na samu ƙarfin jikina sosai. Har Safiya ta fita bakin titi ta samo min kayan marmari na ce. Kuma ta ce ta duba waya ta ba caji, balle ta gaya mai 'yan uwana. Ni kuma sai na ce ta ƙyale su kawai tunda na ji sauƙi. Sai da ruwan ya ƙare na koma gaban likita. Dama ƙananan roba biyu aka saka min sai babba guda ɗaya. Abin da likita ya faɗa min ya sandar da ni. Yana miƙa min result ɗin da za gani a cikin jini na da fitsari na. Amma na kasa karɓa saboda tashin hankali da mamaki. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 45. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.